Sai baban gidan zauna shi kuma daga Baban gidan zauna kuma daga Maradi. Tuta kyauta kuma wannan certificate ka ajiye ta da kasan kana ajiye kuɗi, domin saboda a baka tallafi za a ce kawo da certificate. Sai Yusuf Aisha Sani. Aisha, ga wannan koko ɗinkin tela wanda wannan certificate ka ajiye ta, wata ce jari. Duk wani abu za a yi na gwamnati yanzu ko ga ko zama mutum da gwamnati, gwamnati za ta ɗibi wannan. Ga tana tana ya sayi sai tana bata.
Alhamdulillah, yau godiya ta tabbata ga Allah. Mutanen jihar Zamfara, kun ga wanda a halittaccen gwamna da ya dace ku zaɓa, ku ci gaba da zaɓa, ku zaɓi wanda ya ce ku zaɓa. Domin abu alfahari ne ku zaɓi gwamna shekara 2019, sannan kuma ya yi alkawari na cewa zai ba ku ma'aikatan da za su taimaka muku, kuma ya bayar. Wannan ma'aikatan ya ƙarƙaro ta da ya ɗauke ta ƙarƙashin wata ministry don ta yi zaman kanta domin ya tabbatar da aikinta. Kun sani a jihar Zamfara mun ba da training, kuma wannan koyarwa da muka bayar ta maza da mata a zahiri take ga al'ummar jihar Zamfara. Na yi wannan maganar ne saboda 'yan adawa wayanda ba su son ci gaban ku su ga kun ci gaba a jihar Zamfara. Domin tun lokacin da na fara ba da fom a matsayina na mai ba gwamna shawara a wannan ma'aikata, 'yan jarida ku shaidu ne, kun ɗauka, kuma lokacin da za mu yi jarabawa kun zo kun ɗauka, kuma duk lokacin da za mu zagaya local government 14 da an gare mu da ku muke zagayawa. Mun maku alƙawarin cewa mai daraja gwamna zai raba muku kaya. To an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kunya. Alhamdulillah, ba mu yi kunya ba. Yau ga kaya da mun ka tara, ɗimbin kayan da kuke gani a gaban mu ba su kenan ba, saboda rashin wuri da ya cika, irin ɗimbin jama'a da mun ka gani domin al'umma musu zauna inuwa, mun ka kwashe su mun ka ajiye su. Ina mai tabbatar muku cewa local government 14 da aka gare mu, wayannan kayan za su kai wurin hannu kowa kuma ya amfana da su. Kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa babu wani wanda ke son shugabanci da hankuri irin mai daraja gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Na gaya muku wannan maganar da gaskiya, kowa ya san niyyar adawa ce, kuma kowa ya san lokacin da mai daraja gwamna zai koma jam'iyyar APC na ce ba zan bi shi ba, amma saboda hankulin shi da adalci ya ce aiki daban, siyasa daban, don haka ba zai cire ni special advisor ba. Dan da yau ya cire ni, da ban zo mun ka kaddamar da wayannan kayan ba, domin ni na faro aikin, ko da za a kawo wani ba zai gane inda zai dora ba, lokaci ya ƙure. Amma saboda son al'umma ne ka ya mutanen Zamfara, ya ce duk abin da zan haɗi a jam'iyyance bai dame shi ba inda zai riƙe. Ina mai tabbatar muku cewa yau ina nadama da baka haƙuri ya mai daraja gwamna da kuskuren da nima na bi ɗan yi mutanen da ba su jin tsoron Allah wayanda sun ka zo su sai da jihar Zamfara. Kun sani kwanakin baya ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo na jam'iyyar mu ta PDP, na haɗa ma duniya a zaɓi Dauda. Kuma yau ina tabbata muku da cewa duk wani masoyin jihar Zamfara da mai son al'ummar jihar Zamfara da masoyi na ya gwamna Matawallen Maradun. Domin shi ne dattijo ɗan arziki wanda za ka yi magana in gaskiya ce ya ɗauka. Idan kuma ba gaskiya ba ce ya kira ka ya ce kai ɗana ne, ina son ka dinga bincike kafin ka yanke hukunci. Abin da ya sa ni gaya muku wannan magana, wani bidiyo na yi ta shekaran jiya da ya wuce akan Dauda Lawal Dare. Kun san me dalili? Ya ci kuɗi ya gudu hijira. Ya ci amana ɗan takarar mu na shugaban ƙasa. Mutum wanda an gaba a tambayoyi ya canye, ta yaya zai zama gwamnan jihar Zamfara? Ina wani magana amma mutane ba su fahimta ba. Sai ga shi jiya jiya aka.
Domin ya aji jam'iyya gehe ya koma ɗan ƙungiya. Kuma kowa ya sani, na san kalan alkawoyin da muka ba shi ya taimaka ma al'umma. An gaya mana ya kira ciyaman na ɗan Kawa Katarkalle jihar Zamfara, domin mun sa ido duk kasuwar da ya kai kayan nan mu kama shi. Amma ya san 'yan Kawa Katarkalle su ne ke shiga karkaru suna sai da kaya, ya karyar da kuɗin ya aje ya samu kuɗin tara tikiti, domin ya san shi ba ɗan takarar gwamna ba ne, mai biɗa muƙami ne idan an ci gwamnati. Ina son ku sani, lokacin da ma Dauda Lawal Dare ya tai Mafara wurin kamfen, mutanen Mafara muna tare da ku, ya ce za mu sauka, za mu yi muku zalunci idan mun ci zaɓe. Mai biredi, ka saki bidiyon da ya ce zan muku zalunci. Domin idan Dr. Asma Aliyu ta faɗi magana ba ta ƙarya. Ina son ku sani mutanen Zamfara, Gwamna Muhammad Matawallen Maradun, ranar Asabar mai zuwa ku hito kwanku da kwarkwata ku, ku zaɓe shi domin shi ne cancanta ga al'ummar jihar Zamfara. Idan shugaba ya kasance wanda za ka hito ka gaya mashi gaskiya, ya ɗauko maku wani abubuwa, ya yi na barazana da rayuwar jam'iyya ta mai in ba su rubuta sun dakatar da ni kwana 30 ba, rayuwar su na cikin haɗari. Al'umma kuna ji na, na ce duk abin da ya ce ku yi, ku yi, domin wani mulki ne wanda ya zo mana da shi wanda bai yiwuwa. Kuma na ji ana raɗa ɗin cewa ni na bar jam'iyya, kori ni wurin jam'iyya. Dauda, ni mai gidanka ce a gidan siyasa. Ta yaya ne zan bar jam'iyya in barka? Idan ka ga na bar wannan tafiyar, to na tabbata na tura ka gidanka Ingila inda ka saba zama ƙasar Turai. Domin kowa ya sani, ɗiyan Dauda, familin Dauda, kowa da Dauda yana garin Ingila. Kuma idan ya ce ba haka ba, na ba shi awa guda ya su hito ga midiya a gida nan su nuna mana hotunan su, kuma su karanta mana local government nawa gare su a cikin jihar Zamfara. Ta yaya za ku zaɓi ɗan takarar da idan yanzu kuka tambaye shi ward 11 da a cikin Gusau, ni ba 'yan Gusau ba ce, ko sani da ƙaura ce. Amma cikin wannan ward ɗin 11 ku tambaye shi cikin ward ɗin cikin gari guda nawa a ne a sunan mu haka bai sani ba. Bayan na yi magana na hidda bidiyo, ya ɗauko wasu motoci tsarkaku waɗanda yara na 'yan social media ke rabawa, kuma da hoton shi. Kuma ya riƙe makulli ya ajiye guda, ya ɓoye guda, domin ya ce ina faɗuwa zaɓe zai karɓi abun shi. Kuma na sa a ɗauko abinci a raba, ko nan na taimake ku. Al'umma, wannan abin da kuke gani ina yi ne saboda ku, domin yanzu wallahi in ka ce za ka yi ka wata gaskiya sai an yaƙe ka. Na gaya muku cewa idan ya ce bai ci a shi komi ba ne ya kai shi gidan Baba Janar Ali Gusau. Mu mun ba ɗan yi mutumin da ya zo ya sai da mu kuma ya ci amana mu, wallahi sai mu rama. Kuma ina son ku sani, duk wani ɗan social media da zai ba ku 50,000 50 ku amsa duk abin da ya ce ku yi, rayuwar ku ce al'umma a gabana. Tun kun ɓaci ni na yahe muku. Domin na san wani sati idan kun ka zo muna barka da arziki na koma adilin gwamna Bello Matawalle za ku tuba kuma ku ce ba da gangan muka ba ciwo samu.
Allah ya tsare. Gimbiyar Ƙaura.
Abin da gaba da muke son ku gane ya al'ummar jihar Zamfara, ku gane tun da ni bar jam'i ni ce ba zan bi gwamna Matawalle jam'iyya ba, tun daga ciyaman ɗin social media nashi Buhari Garkuwa na ba da assignment a je a duba, wallahi babu wanda ya taɓa ɓaci. Abin da suka cewa ni 'yan Najeriya ce kuma ina taimaka ma al'umma ba su da matsala ba, kuma su umarni mai gidansu suka bi. Mai girma gwamna, samun gwamna irin ka a cikin jihar Zamfara wanda ya haɗa kan al'umma jihar Zamfara arewa, wallahi sai an bincika. Domin in kai ka ce kana da gaskiya, kun san irin hidimar da Abdulaziz Yari ya maku, kun san irin hidimar da gwamnoni na muku, tsohon gwamnoni. Yau an wayi gari ka zama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma suna tare da kai, kuma ba su da girman kai da hassada, domin ba su taɓa juya maka baya ba. Babu abin da aka cikin tarin Dauda irin hassada. Ina da hujja ta gaya muku haka. Ku sani ɗan takararmu na shugaban ƙasa ya zo, na zo na sa hotunan ɗan takarar shugaban ƙasa kamar yadda kuka ga na gwamna haka an tada su, shi masha Allah wa barakallah. Amma ya zo ya ce shi ɗan takarar shugaban ƙasa takarar gwamna ya kai da hoto na, kowa ya sani, yasa aka sassare man hotuna. Ban mashi komi ba, saboda ya iya ga fuska ta jinin shi ka hawa, saboda hassada ta ta numaci Ta zama mai gidan shi, na zama kallabi tsakanin rawuna. To, ya dawo bayan wannan, Dauda tun da ya fara takarar gwamna ya dawo jihar Zamfara, ku gaya ma mutum guda wanda ya ba Roma mashin sabo fil. Wallahi kun wani zan ba da mota. Kun sani mu yaran gwamna Matawalle ne, yan amana ne. Kuma ni duk wanda ya sani Najeriya ya san jam'iyya ta Atiku ne. Wallahi duk wanda ya taɓa Atiku sai na taɓa shi.
Gaskiya ne.
Dauda, ka ci amana Atiku, kuma duk wani masoyin Atiku a cikin jihar Zamfara ku zaɓi Matawalle. Domin mutumin da ya ci amana kuɗi yan gudun hijira, ku duba jama'a, daga ƙauye sun ka fito, wannan rashin tsaron duk Najeriya ne. Su shigo gari, gwamnati taimaka mu da ka shiga federal, mun ka shiga Abuja, mun ka roƙo dan girman Allah dan takara ka taimaka ma al'umma. Ya baka da turonin kaya da abinci, Dauda ya kashe wayar shi cikin gida, ya kira 'yan ƙauye ta kankan ya sayar da in a tafi 2000 take yana kai ta 1500 saboda bai da ko sisi.
An naira 1000.
Kuma ka dawo kana bin 50,000 ana zagi nasu dai akan mu. Dauda, ka isa ka zo ka faɗa mana abin da muka gaya maka ƙarya ne? Idan kai ɗan siyasa ne na gaskiya, lokacin da Sahabi Liman ɗan masanin Ƙaura zai bar jam'iyya, da gudu za ka yi kwamiti ka dawo da shi, saboda jama'a ba jam'iyya ke aiki da ita, shi ɗan ƙungiya ne. Ya ɗauko wasu mutane 'yan Abuja daga Inyamurai, sai Tibi, sai Ibira, sai wasu mutanen da ni ko yaran su ban ganewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin idan sun ka zo, ku mutanen mu, mu karkara ne, Hausa muka yi da ku, suna kira suna ce maka yuro ba su taɓa hannunka, ba ka zama kusa da nasu, ta yaya za ku matsa shi? Wa ya san gidan Dauda na ya ya shiga cikin awa guda? Babu. Amma ana jam'iyyar mutane magana, ina gaya muku duk abin da ya same ni ga yau Dauda ne, saboda ana barazana da rayuwa ta a cikin jihar Zamfara. Akan wannan barazana na ɗauki iyali na kaf a cikin jihar Zamfara a yau, ko mahaifina da Zamfara, wallahi a ci abinci a gani, saboda ana kira na da wasu lambobi ana sai an anshi rayuwata, saboda na ce a ɗauki hanya mai kyau a ga kadimul Qur'an, mutum mai addini, mai son jama'a, mai zuciyar shi kullum ina kai al'umma, gwamna Matawalle a zaɓe shi. Gaskiya na rabu.
Gaskiya ne,
An bar jam'iyya mutum aka yi. Mu yan aƙida ne, kuma wallahi sai muka da gaskiya.
Allah ya kare.
Wayannan kayan da kuka gani, bai dace yi wannan magana ba, amma ya dace in bayyane muku me yasa Dr. Aslam Aliyu yau ta ce ai gwamna Matawalle. Wayannan kayan sun yi shekara 2 cikin ofis ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda adawa ta.
Gaskiya ne.
Dan ni ko ni ne abu zan faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Na ɓoye kayan na ƙi rabawa. Kuma Dauda, ka sani. Dan ina ganin an kawo mana gaibi, zuciya ta in daina da son zuciya ta, ina roƙon ka gwamna wansa ka yahe mun don Allah.
An yahe miki.
Amma lokacin da ya ci amana ta, Allah ya nuna mana gaskiya. Ni kira daraktoci na nace ku zo, kada haƙƙin al'umma zai amsa kan mu raba kaga cikin su ɗin mu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ka yi komi lokacin da na zo maka ofis, duk lokacin da ka maka buƙatar skill acquisition baka minti da sai ka yi ta.
Tabbas.
Ka ce saboda al'ummarka ga motoci nan ya gyara. Wannan training da muka ba akwai wanda sun iya taimako kun sani.
Gaskiya ne.
Kayan da kuka gani a gaban ku da wayanda za a ba 'yan gudun hijira, mutanen da muka koya masa sana'a su suka ɗinka su. To ina son ku sani, mu siyasar mu shine ba ga baki ba, a zahiri. Idan Dauda ya isa, ni special advisor ce to the executive governor of Zamfara State and super governor incoming.
Allah ya tsare ki.
Abin da muke so ya tara irin wanda ɗimbin mutane.
Allah miki lahiya. Bai iya wallahi.
Saboda ba mu da kan wayannan mutane. Ina son ku gane, ni ce nan mai ba gwamna shawara, wanda ka iya tara wannan taron ya yake da gwamnati.
Wallahi.
Don haka gwamna, Allah ya isa maka, yau kaka ce komi, kana cikin wani ciki domin al'ummar Zamfara sun gane. Kuma ina kira ga al'ummar PDP wayanda mun ka sa su mana aiki, daga yau Dauda, wallahi ko inuwa ka kankani in dai za ta kira suna Aslam kai da ita.
Gaskiya ne.
Domin tana mahali. Kuma ranar 18 ga wata mu wannan daga zaɓen, wallahi alhamdulillah, domin ya bani dama in shiga kotun lokacin gami in raba muku kayan ku, in tabbatar da an baku. Kuma ina roƙon ku kan ku sayar. Sannan kuma ina roƙon kwamitin da za mu aiki, yadda kuma ga gwamna yana son ya taimaki al'umma, kar ku zama 'yan ƙungiyar Dauda ku raba kayan nan, kar ku yi na 'yan gudun hijira da aka kowace aiki.
Allah ya biya.
Insha Allah ba ni ƙara magana a social media daga yanzu, na sai na ce har da rasa 50,000.
Gaskiya ne.
Sai ranar Asabar, Lahadi, Atanin Na yi alƙawalin duk wanda ya man albishi ya kama hoton Dauda ana rusa kuka, wallahi zan ba shi mota ƙirar Camry.
An gama.
Ƙananan motoci, saboda ni ba talaka bace irin.
Gaskiya ne.
Kuma ka sani abin da nika so da ku, kowane washi, kowane washi wanda ka zaɓe ku kayan nan da shi. Duk kuɗin da yaka tafiya yana bara domin ya samu na ajiyewa kafin wata shekara 4, da izinin Allah ba za ka samu su ba, an gano ka. Kuma wayanda ka zuga ka na kusa gare ka suna zuga ka ne domin su anshi kuɗinka. Duk wanda Dauda ya ba kaya ya anshe, ranar zaɓe ya zaɓi wa?
Matawalle.
Ban ji ba.
Matawalle.
Ba shi kaya ya shanye, ranar zaɓe ya zaɓi wa?
Matawalle.
Ni za mu nuna maka 'yan siyasa ne kuma a karance.
Allah ya tsare ki gaban ki da bayan ki.
Siyasa mai tete-tete, kana turo man yara suna maganganu. Ƴaƴana ne, uwa tana hankuri da ɗanta duk yadda ya ci. Kuma ina kiran ku, gaban aje ku a cikin gidajen ku ko yana mai da ku gidan yari. Daga yanzu in ya tahi, wallahi ya tahi gida da na sai bayan shekara 4. Da wannan muke muku albishir, bayan mai daraja gwamna ya ƙaddamar da wayannan kaya, muna neman haɗin kanku domin mu raba muku kaya kuma mu sa ku cikin motinku ku koma cikin amincin Allah, saboda Allah ya ba ku gwamna mai adalci mara bambanci wanda baya cin kuɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da girman Allah mai rahama mai jin kai, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana wadda muka zo domin yaye ɗaliban da suka samu horo ta fanni daban-daban. Wasu an koya musu ɗinkin tela, wasu an koya masu yadda za su yi aiki na gini, wasu an koya masu yadda za su yi ɗinke-ɗinke na kayan jarirai, wasu an koya masu abubuwa na gyaran ko ƙarhuwa da sauransu. Alhamdulillahi, wannan wuri wanda muka taru a yau wuri ne wanda yake da muhimmanci. Tun zama na gwamna ni zo ni dibi wannan waje kuma na ga abin da ya dace a yi domin ganin cewa an tallafa ma samarinmu domin su rage zaman banza. Za ku san da cewa wannan waje waje ne wanda zai sa samari su rage miyagun ɗabi'o'in da suke yi domin ganin cewa suna da abun yi. Dama abin da ke kawo matsaloli ga matasa shine rashin aikin yi. Sannan kuma Bahaushe ya ce ka koya ma mutum kamun kifi, kada ka yi zaman bashi kifi, domin idan kana bashi kifin nan safe duk bai san wahalar da zai yi ba ya same shi. So idan babu ka, ya za shi bai iya kama kifin nan, ya shiga cikin matsala. Amma alhamdulillahi, wannan baiwar Allah da muka sa wannan wajen, sanin ku ne, duk da tana adawa, amma saboda na san ƙoƙarinta, na san tana son ta tallafa ma al'umma, babu yadda ba a yi ba in cire ta niƙiya, domin mi na rantsuwa da Allah cewa ni al'ummar jihar Zamfara su ne gabana. To tun da na ga ita kuma tana da buƙata, tana son taimaka ma al'umma, tana da jajircewa wajen aikinta, ni cire ta. Adawa daban, aiki daban. Na bata ta yi aikinta domin ta tallafa wa mutane. Wannan certificate da training da ta ba da, ina sani ko da ni bata kuɗin a fara aikin ba da training din. To ba daidai ba ne a ce ba mun bata don na koma wata jam'iyya ba ta bi ni ba, in ce in cire ta domin ba ta jam'iyya ta. 'Yar jihar Zamfara ce kuma tana iya aikin, shi yasa ne mata adalci ni ƙyale ta. Yau gashi abubuwan da ni bata ga su ta tara, ta sai kaya, gashi za a raba ma al'umma. Saboda haka magana aiki daban, magana siyasa daban. Idan kuka lura, ba ita ɗaya ce ba wadda abba mu cire ba. Alkawali ni da cewa sai dai mutum ya cire kan shi in mun ba shi aiki, in ya ji bai iyawa. Amma matsayina na gwamna, gwamna ne na 'yan APC, na 'yan PDP, na 'yan APGA, NRM, na duk wata jam'iyya da a jihar Zamfara. Ba gwamna ne kawai na APC ba, gwamna nake na duk wani ɗan Zamfara. Ni a gwamna ne ko ya so ko bai so ba. Saboda haka dole ne ni kuma in wa kowane Ɗan adam na jihar Zamfara in yi mashi a me ake cewa in yi mashi alheri, in rama mashi da alheri, sannan in yi mashi duk abin da yake so, abin da Allah ya hore in yi wanda nake yi. Don haka ina ƙara kira ga al'umma cewa maganar siyasa daban, maganar aiki daban. Ko gobe idan akwai ɗan PDP ko ɗan wata jam'iyya wanda ni ga da cewa yana iya aiki kuma ya san aikin shi, to ni zan ɗauke shi a wannan gwamnati, domin gwamnati ce ta kowa da kowa, ba gwamnatin Bello Matawalle ɗaya ba ko Hassan Nasiha. Gwamnati ce ta duk ɗan wani wanda ya tabbatar da ɗan jihar Zamfara ne. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma mu so juna, mu rinka yi ma juna adalci. Yau gashi wannan baiwa Allah da ake ta wannan fafutukar, ban taɓa ce mata ta dawo jama'iyyata ba, amma da kanta yau gashi da gaskiya ta yi halinta, da kanta take magana cewa a zaɓe ni, duk da na san da PDP ta kai. Don haka ta ce ta man laifi, a matsayina na uba duk laifin da ki yau na yahi maki. Sannan kuma wannan ƙoƙari da ki na ganin cewa za ki sa mutane dariya da murmushi a cikin zukatansu, to Allah shi maki albarka. Kuma ina son ki ci gaba da jajircewa, kada ki damu da siyasar da kike yi, ki ci gaba da bauta ma al'ummarki na jihar Zamfara, domin shi ne mafitarki. Duk wanda kin taimaka har ya koma ma Allah ba zai manta ba. Kuɗaɗen da gwamnati ke baki domin ki wa'annan programs ɗin, gashi mun gani ke nuna ke ɗaya kike, ke fito da kuɗaɗen nan ke yi aikin da ya dace ki yi domin al'umma su amfana. Don haka a madadin gwamnati da ni kaina muna godiya da wannan riƙa amana da ki, kuma Allah ya saka miki da alheri. Kuma yadda kin roƙi cewa Allah shi ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya, muna godiya. Kuma addu'ar da ki ta Allah ya dawo da mu a wannan gwamnati, mun gode maki. Kuma ina tabbatar maki ko gobe idan Allah ya ba mu muka ci zaɓe, idan kina da buƙatar bin gwamnati, to gwamnati shirye take ta yi aiki da ke, domin ba wai siyasa ce a gabanmu ba, al'ummar jihar Zamfara su ne a gabanmu. Kuma kina ɗaya daga cikin waɗanda ke mutunta al'umma, kina ɗaya daga cikin waɗanda ke son al'umma su amfana. Don haka mun gode, Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya.
Miƙa godiyarmu sosai sosai. Wannan shi ake ce mu taku, mutum ya koya maka hanyar da za ka samu abinci ba ya baka abinci ba, ya nuna maka hanyar da za ka yi ta ci. A matsayina na malamin makaranta, mun ga cewa ya kamata mu yi upgrading iliminmu ta hanyar kwamfuta. To na zo nan gurin na koyi kwamfuta, kuma ba cika baki nake yi ba. Duk wanda ya koyi kwamfuta nan zai iya ja da kowa inda ya fange ilimin kwamfuta ne da duka sauran fannonin da aka koya. So mun gode sosai da wannan tallafi. Ubangiji Allah ya nuna mana ya koma gwamnati ranar Asabar, insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.